أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin baro mai kafa ɗaya. Ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 355, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi. Yake cewa lallai ganin baro mai kafa ɗaya wani namiji ne mai tarin dukiya, kuma yana tara ta ne ta hanyar wahala, kuma babu alkhairi a cikin haɗuwa da shi, saboda yawanci wahalhalu ne, turin baro da sauransu. Idan kuma mutum ya mafarkin baro mai ƙafa ɗaya an shigo da shi a gidan da akwai mara lafiya, lallai mara lafiyar nan rasuwa zai, saboda mafi yawa talakawa sukan ɗauki marasa lafiyansu ko matattunsu a baro mai ƙafa ɗaya saboda talauci. Wasu suka ce a'a, baro mai ƙafa ɗaya fa wani mutum ne wanda yake akwai alkhairi tattare da shi, amma kuma akwai ɓacin rai, saboda tura baro an je hawa za ka ji mutum duka ran shi ya ɓaci. Allah shi ke da sani, jama'a.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki.